أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ƙarashin raddi ga ɗan faira Abul Fatahi Thani a Tijjani. A karatun da ya gabata, ko in ce raddin da ya gabata, ya katse ba mu ƙarasa ba, ya katse saboda matsala da aka samu ba tare da mun sani ba. Wannan ce ta sa za mu ɗora a inda muka tsaya. Sai dai kafin mu ɗora akwai faɗakarwa guda biyu. Na farko, na jawo aya sai na fassara ta saboda sauri, hani ne sai na fassara da umarni. Qul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillah, sai na fassara da an umarce ni tare da an hane ni ne. Wannan nukuda ce da ya kamata in faɗakar akan ta. Na biyu shine wannan da abin da nake cirowa, na ce na ciro a cikin littafin Fatahur Rabbani, shi nake karantuwa. To a hakika a cikin Annafahatul Qudusiyya ne kamar da kake gani. To sai dai littafin da yake hannuna littafin Fatahur Rabbani ne. A cikin su aka haɗe littattafai ƙwaya uku, su ne Al-Futuhatur Rabbaniyya da Annafhatul Qudusiyya da Asirul Abhur ko Asirul Abhar, aka haɗe su a guri guda. To da aka bugun Fatahur Rabbani ne. Da haka da na ce Fatahur Rabbani, kada wani ya je ya duba in yana da littafin da yake bugun Fatahur Rabbani ne kadai ya ga bai gani bai zaci ƙarya ne. Da haka Fatahur Rabbani wanda yake kunshe da waɗannan rasail din, shafi na 113. Sannan zan maimaita falala ta biyar wadda Tijjani ya faɗa, ya ce manzon Allah ya lamance masa, ya lamance, wanda mun karanto a baya a cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lamance musu wasu falaloli. Shine ai yashtarikuna fi arba'ati ashara dhamanin adida, sai ce al'ula annahu sallallahu alaihi wasallam damina lahum an yamutu ala al-imani wal islam. To daga nan gurin ya fara, sai ce nan kuma wal khamisa, na biyar, an yaghfira Allah ta'ala lahum jami'a ma taqaddama wa ma ta'akhkhara min adh-dhunubi al-wuzriyya. Annabi ya amincewa Tijjani cewa mabiyansa masu wuridi, Allah ya yafe musu duk abin da suka aikata na zunubi wanda ya wuce da wanda ma sai nan gaba za su yi, duk an yafe musu. Wasadisa, ta shida, an yu'addi Allahu anhum jami'a tabi'atihim min khaza'in fadlihi la min hasanatihim, fa ya bushra hadha al-in'am. Cewa Allah ya manzo Allah ya lamun cewa Tijani cewa yan Tijaniya Allah zai biya musu dukkan haƙuƙuwan mutane da suka ɗauka na daga zagi da cin mutuncin mutane da zub da jininsu da yi wa mata fyaɗe da shan giya da dukkan wata riɓanna ya shiga cikin tabi'a, haƙuƙuwan wasu da ke kansu, Allah zai biya musu gaba ɗaya ran alƙiyama daga falalarsa, daga taskar falalarsa, lamin hasanatihim, ba wai daga ayyukansu ba, ba daga cikin ayyukansu ba za a biya musu. Shi yasa ya ce madalla da wannan ni'ima. Sannan wasabi'a, ta bakwai, Allah yuhasibuhum Allah ta'ala wa la yunaqishuhum an shay'in bil kulliya wa la yas'aluhum 'anil qalil wal kathir. Wai Allah ba zai musu hisabi ba. Allah yuhasibahum Allah, Allah ba zai musu hisabi ba, wa la yunaqishuhum, ba zai tattauna da su ba, an shay'in, akan komai, wala yas'aluhum 'anil qalil wal kathir, Allah ba zai tambaye su akan abin da suka aikata kaɗan ko mai yawa ba, yawmal qiyama, a ranar alkiyama. Wal arad ala khaliqil anam, ba za a wani bujuro da su gaban Allah dan ai musu hisabi ba. To a cikin wannan magana akwai banna manya manya. To kaɗan daga cikin bannonin akwai ƙwaya biyu da zan yi magana akan su. Banna ta farko shine halattawa 'yan Tijjaniya su yi abin da suka ga dama. Wannan ce ta sa yaran nan suke shan giya, suke zina, suna luwaɗi, suna yin duk wani abu na zalunci, suna yin duk wani abu na zalunci, suna ganin ai an riga an yafe musu abin ma da basi ba an yafe, kuma ma in alƙiyamar ta zo su fa ba wai tambaya za a yi musu ba. To kaga ba mamaki dan malaman mu sun yi raddi sun ce Tijjani da Inyas su suka ɗora mabiyansu akan abin da suke na zagi da cin mutuncin Annabi, suka ɗora su akan wancan shan giya da ƙin bin shari'a da suke yi, wanda ko sallah ma wasu su ba sa yi. Allah ya kyauta, ba sa yi saboda ai an yafe musu. Kuma Tijjani ya ce duk irin ɓanna ba wanda yake da falala irin tashi, duk irin ɓannar da mutane suka yi mabiyansa gaba ɗayansu zai shigar da su aljanna. To kaga dan me ba za su je su hole ba kawai su ji daɗin rayuwarsu? Allah ya kyauta. Ɓanna ta biyu, hakan na lazamta cewar sun ɗara annabawa da manzanni, domin anan ya ce ko tambaye su Allah ba zai ba, kaɗan suka ba zai tambaye su akan abu kaɗan ba ko mai yawa. To kuma gashi su kuma manzannin Allah ya ce sai an tambaye su. Allah ya ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Wallahi sai mun tambayi al'ummar da aka tura manzanni, kuma manzannin ma sai mun tambaye su. To amma shi Tijjani ya ce mabiyansa in alkiyama ta zo su ba za a musu tambaya ba.
Kaga kenan hakan na lazamta cewa sun ɗara annaba da manzanni. Duk da yake na san zai zo ya ta maganganu, a zo a ce almaziya la taqtadi al-afdaliya. Akwai ban takaici wani jaki ya zo ya ce wai wani mutum dan ya bi Ahmad Tijjani yana da wata maziya. Ba wai wanda ya bi manzan Allah ba, inda wanda suka cancanta su samu wannan maziyar in har za ta samu, su wane ne? Sahabban manzan Allah ne wanda suka ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ba a ce annabi a wanda suka bi Tijjani. Sannan da za gane abun munafici ne, ba addini ba ne, wani addinin ne na biyu aka zo da shi, ba wai addinin musulunci ba. Cayi mabiyansa, ka gani farkon magana cayi annahu sallallahu alaihi wasallam damina lahum an yamutu alal iman. Daga nan magana fa ta fara. Cewa annabi ya bashi wasu damanatin daga can inda yake cewa aska salam fa huwa annahu sallallahu alaihi wasallam damina lahum damanatin tusiluhum ila aljinan. Wai da annabi ne musu wannan lamanin. Su waye? Mabiya Tijjani. To inda za ka gane addini na biyu ba addinin manzon Allah ba ne, me yasa ya jingina ga mabiyansa? Inda addinin manzon Allah ne, to kowa ma duk al'ummar manzon Allah wanda ya ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ciki. To dan kasancewa mabiyan Tijjani daban, mabiyan manzon Allah daban. Domin shi Tijjani kansa yake nema wa girma, wanda suka bi shi su ne suke da wannan falalar, amma wanda ba su bi shi ba za su samu ba. To kaga kenan duk inda ka kai daban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda baka bi Tijjani ba, to ba ka samu wannan falalar ba. To kaga kenan inda yayi daban, inda ainihin wato annabi yayi da sahabbansa daban. Yanzu nan zai zo ya ce ai akwai wanda manzon Allah ya ce mutum 70,000 za su shiga aljanna ba tare da azaba ba, tare da hisabi ba. Yana ƙoƙarin alakanta wancan hadisi da wannan, muna nan da ku za su zo su riƙa yi. To in ma ba su ba, sai dai su ji tsoron dan kada a musu raddi. Tare da kuma annabi ya bayyana su waye, humul ladina la yastariquna wa la yaktawuna wa la yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkalun. Masu ƙarfin tawakkali wanda suka nisanci shirka, hadda abin da ma bai kai haddin shirka ba, saboda ya akwai wani nau'i na dogaro ga wani Allah, amma sun nisanta saboda kamalar tauhidi. To waɗannan ake nufi. Tamma Tijjani ta yi mabiyansa, kaga abin da annabi ya fassara daban, shi su ma abin da za su ke fassarawa daban. Kamar da za mu zo kan nukuɗar wannan da shi da kansa Abul Fatih ya kawo wasu hadisai wanda suna koma ga ma'anar wannan hadisi na la yadkhulul jannata, wanda muka kawo yanzu, yana koma ga ma'anar su ne, ya nuna ya kafa hujja da shi. Za mu yi raddi a can insha Allahu ta'ala. Sannan gurin da wannan karatu ya yanke shine inda suka ce a ainihin wato والتاسعة والعشرون أن لهم في المحشر موضعا في ظل العرش يكونون فيه وحدهم دون سواهم من البرية. وإن تجانية سنة ونقولي أفيلن القيامة suna cikin inuwar al'arshi su su kadai, banda waninsu daga cikin halittu. Sannan ya dace fala yadkhuluna al-mahshar, kai ba ma fa za su shiga filin alkiyama ba, wala yadhuquna mashaqqatan, ba wata wahala da za su sha. Muka ce ka gani a jiya din hatta annabawa suna cikin filin ardul mahshar, har ma al'umma za ta je wajen wannan annabi tana neman ceto, ya ce ba ni na cancanta ba, ku je wajen wane, har sai an zo kan manzon Allah sannan zai nemi wannan ceto ga al'umma. Ta ba duk wannan abin da ake su fa babu yan Tijjaniya a wannan fili, saboda su zakakurai ne. Kaga wannan ma yana lazimta sun fi annabawa daraja, sun fi kowa daraja ranar gobe alkiyama. Ba dan komai suka samu wannan ba, ba dan riko da kitabu wa sunna ba, a'a, sai dan sun bi Tijjani. Ala la'anatullahi alal kadhibin. Sai dai a karatun da ya gabata na yi kuskure wajen fassara yakununa fihi wahduhum, nace yakununa fihi wahiduhum duna siwahum, sai na sanya nuqta akan fihi, wannan kuskure ne. A hakikanin gaskiya yakununa fihi wahduhum ne, za su kasance a cikin sa su kadai, duna siwahum min albariya, banda wasun su daga cikin halittu. To yan uwa musulmi, mai hankali wa kansu alƙalanci. Waɗannan fa su ne irin maganganun da Tijjani yake ƙarya ya ce ya karɓo daga manzon Allah gaba da gaba. Kaga dole ne yan Tijjaniya su ruɗe in an ce ba a ganin manzon Allah a fili, domin aka rushe waccan magana ta ganin annabi a fili, to shehin su ya zama makaryaci. Ko abin da yake tabbatar da cewa ƙarya suke yi, makaryatan ne, makiya Allah ne, makiya addinin Allah ne, wani abu suke so su kago su sako a cikin addini. Za ka ga cewa tun daga sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awa, ya fara isar da sako, har zuwa ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma in ce tun daga sanda manzon Allah ya wafati ya bar duniya har zuwa yau, malaman musulunci ba su daina bawa isnadi muhimmanci ba. Abdullahi ibn Mubarak yana cewa al-isnadu min ad-din, walau al-isnad laqala man sha'a ma qala. Addini isnadi addini ne, ba dan isnadi ba da kowane kowa ya faɗi abin da ya ga dama. Yana cewa bainana wa bainal qaumi al-qawa'im, wato isnadi shine alƙali tsakaninmu da mutane. Duk wanda ya zo ya ce annabi ya faɗa, to ina isnadi, wajen waji?
Malamai suka sanya ilimin maka na karɓar hadithi, suka sanya ilmul jarh wa ta'dil, suka sanya tawarikh, suka sanya wafayat, suka sanya tabaqat, littafan tabaqat, suka yi wallafe wallafe, suka ɓata lokaci, suka ƙarar da rayuwarsu duk dan su tantance magana da annabi ne ya faɗa da wacce ba shi ya faɗa ba. Duk wannan ƙawa'i da wannan usul na ilimi wanda magabata suka sha wuya daga cikin sahabbai da tabi'ai da 'yan bayansu, duk sun yi ne dan a gane magana da annabi ya faɗa da wacce bai faɗa ba. Amma shi Tijjani da ya zo da shi da ire-iren sa rana ɗaya sai suka kawo wani addinin daban, suka ƙirƙiro falalolin kansu da na mabiyansu, suka ƙirƙiro zikirai da wasu abubuwa wanda ba annabi ba ne ya zo da su. In ma kuma ya zo da su, suka caccanja wani abun, suka ƙara abin da ransu yake so, sai suka ce daga annabi suka ji. Idan ka dan sun san cewa ba zai yiwu su yi ƙarya kai tsaye ba face an ɓaro su, sai suka fake da wata ƙaryar, suka ce ai a fili gaba da gaba suka ga annabi. Saboda in ta fuskar isnadi za su bi ƙaryar su ba za ta shiga ba. Saboda magabata sun tsaya da takubban ilimi suna fille hujjojin duk wani maƙaryaci da zai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Babu shakka da Tijjani ya zo a lokacin Khalifatul Mahdi Qassasu Zanadiqa, da ya masa gunduwa gunduwa wallahi, saboda cikakken makaryaci ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To saboda haka babu shakka Tijjaniya ba musulunci bace. Yan faira da yan hakika duk sun an haɗi Tijjaniya ita ta haifar da su, ita ta haifar da su. Wani zai iya cewa ai na faɗa a Facebook na ce Tijjaniya ba ta koyar da zagin annabi ba. Amsa ita ce shine eh, amma ta koyar da guluwi a haƙƙin annabi, kuma an wa annabi sallallahu alaihi wasallam ƙaryayyaki. Kuma wa'ancan yara masu zagin manzon Allah sun duba wasu maganganu ne da aka faɗa a cikin falalar littattafan Tijjaniya, falalar mabiya Tijjaniya, suka dogara da wannan suke wancan abin. Da haka kaga ko bata koyar bare, amma kuma ita ce kingpin, ita ce farkon wanda ya fara shiryo abin, ko da indirect ne ba directly ba. Allah Ubangiji ya kyauta. Za mu tashi kai tsaye a shubha ta gaba da wannan yaro ya kawo. Ya kawo hadithin imama ta manzan Allah ga mala'iku a daren Lailatul Isra, a Lailatul Isra'i, cewa manzan Allah ya yi sallah da annabawa a Baitul Maqdis, sai ce wannan dalili ne akan za a iya ganin annabi a fili. Babu shakka wannan jahilci ne a fili, kamar da muka faɗi ɗaya magana. Ba mai kafa hujja da wannan daga ko dai jahili ko mutum mai tsantsan bin san zuciya. A wannan hadisi na sallar manzon Allah tare da annabawa a Baitul Maqdis hadisi ne tabbatacce. Al-Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin a cikin Kitabul Iman, babu zikrul Masih Dajjal, daga hanyar Abdullahi bin Al-Fadl bin Al-Abbas Al-Qurashi Al-Hashimi, daga hanyar Abu Salama bin Abdurrahman. Haka al-Imam Ahmad ya fitar da shi daga hanyar Umar dan gidan Salamatu bin Abdurrahman, dan gidan Salamatu bin Abdurrahman ibn Auf, daga Abi Huraira. Sannan al-Imam al-Bukhari shi ma ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabu Ahadith al-Anbiya, babu qaulihi ta'ala hal ataka hadithu Musa. Haka ya ƙara fitar da shi Bukhari a cikin wadhkur fil kitabi Maryam, babun wadhkur fil kitabi Maryam, kaga guri biyu kenan. Haka al-Imam Muslim ya sake fitar da shi a wani babin, ya ce babul Isra'i bir Rasul, babin da yake bayani akan yin tafiyar dare da manzon Allah. Al-Imam Tirmidhi ya fitar da hadisin, Abu Isa Muhammad bin Isa bin Saura at-Tirmidhi ya fitar da hadisin a cikin Abwab tafsir an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, babun wa min surati Yunus, kaga a tafsirin surati Yunus kenan. Haka al-Imam Ahmad ya ƙara fitar da hadisin a cikin Musnad na Abi Huraira. To gaba ɗaya waɗannan su kuma sun karɓo shi ne ta hanyar Sa'id ibn al-Musayyab. Sa'id ibn al-Musayyab daga Abi Huraira. A ta wannan hanyar ta Sa'id ibn al-Musayyab babu ambatan yin sallah, sai dai akwai ambatan annabawa da siffofinsu annabi sallallahu alaihi wasallama ya siffanta. Abin da ya sa muka kawo takhrijin wannan hadisi domin mu fa'idantu da cewar magabata wanda suka ba wa sunna kulawa, irin su Imam al-Bukhari da Muslim da Abu Dauda da Tirmizi da Ahmad da sauransu, wanda sun fi kowa fahimtar sunna, wanda suka sha wuya wajen ruwaito mana wannan addini, suka rubuce a littafi da isnadi haddathana wani an wani har zuwa kan manzon Allah. Gaba ɗaya waɗannan ba su fahimci cewa wannan hadisin dalili ne akan za a ga manzon Allah ba. Kaji dai Bukhari ya fitar da shi a cikin babin da yake bayani akan me tafsirin aya. Haka al-Imam Muslim ya fitar da shi akan hadisin da yake magana akan Masihid Dajjal da hadisin da yake magana akan me a Isra'i da Miraji. Tirmidhi shi ma ya fitar da shi akan tafsirin aya. Kaga kenan Sun fahimci wata ma'ana daban, ba abin da waɗannan mutane masoya zuciya suke fahimta ba. Haka idan muka bibiyo daga baya, za mu samu ma'abota sharhi wanda suka yi sharhi ga littafan sunna, kamar Ibn Hajar al-Asqalani ya fitar da shi, al-Imam al-Bukhari alaihi rahmatullah a cikin Ahadith al-Anbiya, da kuma babin da yake bayani akan tafsirin wadhkur fil kitabi Maryam. Haka Muslim shi ma a cikin hadithin al-Isra'i wal Mi'raj da hadisin da yake a babin ambatan Dujal. Haka Muslim a babin tafsiri, duka ba su ba wanda ya tarjama ya kawo wannan hadithin ya wani babi a mai suna babin yiwuwar a ga manzon Allah bayan ya rasu. To yadda ba su yi ba, sai aka san cewa ba haka annabi yake nufi ba, domin wayannan su suka fi kowa ba wa sunna kulawa, su suka san meye sunna, su suka sha wahala, su suka karar da rayuwarsu wajen yi mata hidima. To kuma sai bayan sun tafi, sai wani sufi ya zo ya ce wai ganin annabi ake nufi, mai yadda da shi. Lalle wannan ba zai zama hujja ba. Sannan za mu ga ashabu shuruh, malamai masu sharhi irin su Ibn Hajar da su An-Nawawi, duk ba su ambaci cewa wannan hadisin dalili ne akan zai yiwu a ga manzon Allah a fili ba. Duk wanda kuga ya ambata baya wuce wani halakakken sufi, irin Suyuti da sauransu. Suyuti malami ne mujtahidi, to amma kuma sufi ne da yake da zamiya a wannan babu. Da aka maganarsa sai zai faɗa abin da zai goyi son zuciyarsa ne, ba ta zama hujja akan waɗannan imamai manya-manya waɗanda ba su fahimci haka ba, wanda daga cikin su akwai Bukhari da sauransu. Ala ayi halin, wannan hadisi ba hujja ba ne. Sannan idan muka duba wannan hadisi da kyau, rayuwar annabawa a cikin kabari bayan mutuwa, za mu ga cewa rayuwa ce ta barzahu, ba wai rayuwa bace irin ta duniya. Ba rayuwa bace irin ta duniya. Dukkan wanda ya ce ai rayuwa ce irin ta duniya, shi yasa ma yake haɗuwa da manzon Allah har yake karɓar maganganu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi ƙarya ko waye shi. Sannan za mu ce da shi, tunda ka ce rayuwa ce irin ta duniya, kenan kana nufin annabi yana zuwa wajen matansa, kenan yana mu'amalar auratayya da su? In dai har ba bambanci, to me zai hana ya zo wajen iyalansa? A duk wani annabi ko duk da ya bar duniya zai zo wa matansa, zai zo ya mu'amala da su. Sannan kuma kaga ba mai hankali mai faɗin wannan. Sannan in ka ce duk ɗaya ne da rayuwar duniya, again za mu ce kenan kaga sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam bayan ya rasu da Ahlul Baiti da sauransu, bayan manzon Allah ya rasu sun shiga damuwa akan mutuwar manzon Allah. Inda a ce daidai take da rayuwar duniya, kaga ai ba za su damu ba, tunda sun san za su riƙa ganin shi. Haka inda a ce rayuwa ce irin ta duniya daidai da daidai kamar da kuke faɗi, to da an samu sahabban manzon Allah da wani bai je yayi karatu a wajen wani ba, da sai su ci gaba da karatu a tsakaninsu daga manzon Allah kai tsaye. Da shikenan duk da ya rasu, da sahabbai ba su yi wani saɓani ba, har ya zama an fahimci Umar ya tafi kan kaza, Aliyu ya tafi kan kaza akan kaza, da sai a ci to da kaga annabi za su koma zai musu alƙalanci. Yayin da haka bata faru ba, sai aka san cewa annabi rayayye ne a kabarinsa, amma rayuwa irin ta barzahu, ba wai rayuwa irin ta duniya ba, sabanin abin da sufaye suke masa ƙarya sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Sannan wanda ya ba mu labarin cewa ya ga annabawa ya musu sallah shine da kansa sallallahu alaihi wasallam ma'asumi, ay as-sadiq al-masduq alladhi la yantiqu anil hawa. To duk wani mutum da ya da'awa bayan tafiyar manzon Allah ya ce shi ma ya ga annabi Muhammadu, ko kuma a ya haɗu da wani annabi cikin annabawa, in ka ce me dalilin sa na cewa hakan zai yiwu a shari'a, sai ya kafa maka hujja da wannan hadisi, wai tunda annabi ya sallah da annabawa a can, to kenan ya zai yiwu ga kowa ma kenan ya ga annabi, zai yiwu a ga annabi. In dai har ya kafa hujja da wannan a matsayin dalili, to ya cika jahili, ya cika jahili. Domin wannan daidai yake da wanda ya da'awar Isra'i da Mi'raji, sai aka ce menene dalilin ka, sai ya ce ai tunda aka yi da annabi har annabi ya je, to haka ma kaga kenan jaiz mumkin, tunda har annabi ya je ni ma mumkin an in je. Kaga ba wannan ba bambanci, domin gayar abin da za a yi wa wanda ya da'awar an yi Isra'i da Mi'raji da shi zuwa sama, in yi da'awa za a ce ai wannan khususiyar annabi ce, kai da kai wannan da'awan ma kai kafirci. To haka za mu faɗa shi ma wanda ya ce ya ga haɗu da annabi a fili da gangar jikinsa, kamar yadda annabi ya haɗu da annabawa da gangar jikinsu a Baitul Maqdis, yana mai kafa hujja da wannan, shi ma wannan ya zai iya kafarta ta wannan fuskar daidai da wancan, domin wannan ma khususiya ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shi yayi da'awarta. Ba bambanci tsakanin wannan da wancan. Don haka muka faɗa muka ce mutanen nan sun jahilci al'amuran da suke faruwa a wani makami daban da abubuwan da suke tafiya akan sulukul jadda na sunnar Ubangiji subhanahu wataala a ban kasa. Wannan jahilci ne da san zuciya. Da haka ba bambanci tsakanin su Tijjani masu cewa sun ga annabi a fili da wanda yake da awar shi ma ya an yi Isra'i da Mi'raji da shi, saboda dogaro da cewa tunda annabi yake kenan abin ja'iz ne, su ma nan tunda annabi ya ga annaban a Baitul Maqdis to shi ma ja'iz ne zai gani. Ba bambanci da wa'incan, wallahi da abu ɗaya ne.
To bayan nan wannan yaro ya ci gaba da kawo shubuhohi domin kare aƙidarsa, yana mai hakaito maganar Sheikh Musa Asadus Sunnah akan ƙaryar da Tijjani na cewa yana da makami na annabawa mutum 40. Annaba 40 yana da daraja irin tasu, yana da makamin su. To sai wannan yaro ya hakaito wannan magana yana mai jahiltar da tunanin Sheikh Yusuf Musa Yusuf Asadus Sunnah, yana kuma ƙoƙarin kawo dalili wai daga cikin Sahihul Bukhari, yana mai kafa hujja. A abin tausayi, ga abin da wannan yaro yake faɗi.
Sai mu je na gaba, sai mu ɗauko ya kuta mu kawo maganar da ka faɗa, duk da sai di Munir ya tattaɓa su, amma a gurguje. Ka kawo wannan baitin: wa ruhi tumiddul arifina wa awliya wa ruhun nabi yumiddu ahlan nubuwati sallallahu alaihi wasallam. Ruhi na shi Tijjani yake ya ce shi yake wa arifai da auliya madadi, manzo Allah kuma ruhinsa shi yake wa annabawa madadi. Yace wa ma'adun min awliya min awliyallahi kullihim, babu wanda daga cikin waliyan Allah yusakkinu sahabahu a aliya jannati, wanda zai zaunar da ma'abota ɗariƙarsa a aljanna in banda ni. Wannan abin sai ya ɗaure maka kai, ya Shehu Tijjani ya ce zai sa mutanensa a aljanna, radiyallahu anhu, Shehu Tijjani zai sa mutanensa a aljanna. Sai ya ce bidunil hisabi wal iqabi siwa ana, ba tare da hisabi ba, ba tare da hukuba ba, in banda ni. Walau amilu fi dhanbi kulla jarimati, ko da mutanen nan kuwa sun yi komai na wani irin jarima, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, in Allah ya duk abin da suka aikata za su shiga aljanna. To a nan ni mamakin da na ji, ga baiti na gaba ya raddance ka, me kake so ka cire? Gashi yana faɗa yana cewa fala tattakil wa amal bi hadi Muhammadi, amma kar ka rudu da wannan. Kamar yadda mun sani, Shehu Tijjani ya sha gaya wa almajiransa radiyallahu anhu, yana ce musu koyaushe, yana cewa ɗariƙan mu tana da falala, amma kar ku samu amni daga makarin Allah, wala ya manu makar Allah illa alqawmul khasirun. In ji Shehu Tijjani yana faɗan wannan, ba wanda yake amincewa Allah ba zai zo ya mamaye shi ba sai mutum asararre. Wannan sananne ne a ɗariƙan wadi. Gashi yana gaya maka wala tattakil, kar ka dogara da haka, fala tattakil, kar ka dogara da haka, wa mal ka yi aiki bi hadi Muhammadin, da shiriyar manzon Allah, fa kullum muyassarun lima fi sahifati, kowa an yassare mai ne zai yi abin da yake cikin sahifati. Shine hadisin manzon Allah, kullum muyassarun lima khuliqala. Wa Bashir muhibbina bi kulli sa'adatin wa khairi wilayatin qubayl al-maniyati, kai albishir wa masu sammu da dukkan farin ciki da dukkan wani alkhairi kafin su rasu. Yace wa man sabbana wa lam yatum mata kafiran, duk wanda ya zage mu bai tuba, ya mutu har ya mutu bai tuba ba, zai mutu yana kafiri. Fa wailul liman qad sabba jambi wa itrati, azaba ta tabbata ga wanda ya zagi jini na ko ya zagi itarati. To nan ba ana nufin jambi Shehu Tijjani ba ko itarati Shehu Tijjani, a yana komar da kai itaratun nabiyyi, duk wani iyalan gidan manzo Allah, duk wanda ya zage su bai tuba ba zai mutu yana halakake. Shine maganan da baitin yake, ba wai yana koma kan shi Tijjani ba ne ka shi kadai kamar yadda ka fahimta. Yace wa qadda minan nabiyyu zalika yaqbatan, annabi ya mun wannan alƙawarin wannan abun a fadake, biwadin saduqun minhu sunan li hurmati, annabi ya mun wannan alƙawarin da duk ya gaya mun a fadake. To mun gabatar maka cewa ana ganin annabi. To mu dawo kan wannan baitin da kake yin gatsarasa, duk da cewa an jawo maka hadisin, amma ni ma zan maimaita maka. Wani hadisi ne? Shine cewan wato walau amilu fi zambi kulla jarimati, ko da sahabban Shehu Tijjani duk laifin da suka yi, Shehu Tijjani ya ce matuƙar suna ɗariƙa, to Shehu Tijjani ya ce in Allah da za su shiga aljanna. Me yasa? Saboda ai ɗariƙan nan abu uku ne kullum. Ɗariƙa malaman mu suna faɗa, musamman Maulana Shiga Usman Bauchi ya sha faɗa, ɗariƙa abu uku ne ba na huɗu: istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. To ban ga kuwa yanda za ka yi mutum ya mutu akan wannan kai kuma ka ce yana shiga zai shiga wuta ba. To shine idan ka dawo cikin Sahihul Bukhari, al-Imam Bukhari ya rawaito a sahihinsa, al-Imam Muslim ya rawaito, dukkan su sun rawaito hadisin Abu Dharr al-Ghifari, yana cewa ya zo wajen manzo Allah sai ya samu manzo Allah yana bacci. Da ya samu manzo Allah yana bacci, ya ƙara komawa ya dawo, da ya dawo fastai kaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya farka. Manzo Allah da ya farka sai ya ce ma min abdin yaqulu la ilaha illallah summa mata ala zalika illa dakhala aljanna. Ba wani bawa da zai ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya mutu akan la ilaha illallah, inji manzo Allah ya ce sai ya shiga aljanna. To ka lissafa duk safiya ɗaya ɗan ɗari kan shi Tijjani ne zai yi istighfari 100, salata annabi 100, la ilaha illallah 100, dare da safe da yamma zai yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. Haka da zai zo ya cikin wajen wazifa zai yi la ilaha illallah 100. Wannan fa iya na wazifa kullum. Manzo Allah kuma ya ce duk wanda zai ce la ilaha illallah ko da so ɗaya ne ya mutu akan la ilaha illallah nan, manzo Allah ya ce zai shiga aljanna.
Abu Zarrin ya ce walau zana walau saraka, ya Rasulullahi, mutumin nan koda yayi zina koda yayi sata. Annabi ya ce walau zana walau saraka, ko yayi zina ko yayi sata. Ya ce walau zana walau saraka ya Rasulullahi, ko yayi zina ko yayi sata kace? Annabi ya ce ko yayi zina ko yayi sata. Manzo Allah ya ƙara maimaitawa su uku, ya ce walau zana walau saraka ala ragmi anfi Abi Dharr, walau zana walau saraka ala ragmi anfi Abi Dharr, walau zana walau saraka ala ragmi anfi Abi Dharr. Ko yayi zina yayi sata sai ya shiga aljanna, ko Abu Zarrin baya so. Abu Zarrin saboda maganar ta masa girma ya tashi ya fita yana walau zana walau saraka wa in ragima anfu Abi Dharr, walau zana walau saraka wa in ragima anfu Abi Dharr. Haka ya fita yana faɗa, ya ce annabi ne ya ce mutum duk laifin da yayi, ko yayi zina ko yayi sata, in ya mutu yana la ilaha illallah zai shiga aljanna. Ya ka iya da annabi? Addinin ba na gidanku ba, ba na babanka ba, ba na mamanka ba, ba na shehinka ba, annabi ne mai addinin, haka kuma ya ga dama ya tsara. Yawwa.
Wannan shine abin da wannan yaro ya kawo a wannan gabar. Na manta a shimfiɗa na ce wajen yin raddi ga maganar da Asadus Sunna ya hakaito kan cewa Tijjani na da falalar annaba guda 40, yana da darajar su, yana da makaman su. To wannan magana tana gaba, za mu zo kan ta, ba ita ya a nan ba. Wanda ya a nan shine wannan wanda kuka ji wannan yaro ya faɗa a nan, ita ce na hakaito muku yanzu. A nan gurin wannan yaro ya hakaito da kansa da bakinsa inda Tijjani ya ce babu wani daga cikin waliyai da ya isa ya shigar da mabiyansa aljanna ko da sun aikata duk irin ɓannar da suka aikata, sai shi shi kaɗai, sai shi shi kaɗai. Sai kuma wannan yaro ya biyo baya da haka da cewa ai an ƙayyade hakan da cewa da sharaɗin kada su yi ittikali, kada su yi ittikali, su yi riko da hadayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya zo yana kawo hadithin wa in zana wa in saraka. Wannan babu shakka na ɗaya akwai ruwan ishara da na ɗaya akwai nau'i na son zuciya, duk da yake na san ba wai shi ya fara istidlali da wannan ba, magabatansa su suka yi, kuma su ma jahiltar su kitabu sunna da kuma son zuciya shine sun saba yin istidlali da abin da yake ma'anarsa daban, su kuma abin da za su kafa hujja da shi daban. Wannan shine abin da yake da matuƙar ciwo. Abin da zai ƙara tona asirin waɗannan mutanen a fili shine Tijjani cewa ya babu wanda ya isa ya shigar da mabiyansa sahabbansa aljanna gabaki ɗaya duk ɓannar da suka yi sai shi shi kaɗai. To kaga maganar ai riko da sunnar annabi ma bata taso ba. Eh, idan maganar riko da sunna ne, ai duk mutumin da ya riko da sunna zai shiga aljanna ko waye shi. Shi fa Tijjani cewa ba wanda ya shigar da mabiyansa gaba ɗaya. To kaga tunda ya jingina abin da kansa, kaga maganar riko da sunnar annabi bata taso ba. Koko yana so ya ce hadayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba mai riko da shi sai dan Tijjaniya. Tun daga sanda Allah ya aiko da manzan Allah zuwa yau ake riko da hadayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To waye ya taba cikin salihan bayi ya taba da awar dan kai riko da sunna shi kuma zai ya ma alƙawarin zai shigar da kai aljanna? In ku an ce akwai wani waliyin, shi ma duk wani wali zai iya shigar da mabiya sunnar Manzon Allah aljanna. Kaga kenan Tijjani ƙarya yayi da ya ce ba mai iya yin haka sai shi shi kaɗai. Da haka ba alaka tsakanin abin da wani yaron yake kafa hujja da maganar Tijjani, wayo ne zalla da san zuciya da magabatan su suke akai da yaudara. Kwanaki da jimawa an zo an kawo wani rubutu wai ga inda an samu salatul fatiha a cikin Qur'ani, sai aka ce gashi Allah ce qul allahumma, ana aka samu allahumma alfatu ina fatahana laka, ana aka samu. Dan Allah ka duba rashin hankali. To haka fa mutanen nan suke istidlali da abu ba a mahallinsa ba saboda san zuciya. Sannan wannan yaro ya kafa hujja da hadisin Abi Dharr al-Ghifari cewa duk wanda ya mutu yana kalmar shahada, yana cewa la ilaha illallah, zai shiga aljanna. Kaga jahilci ne sa aka kafa hujja da wannan, domin wannan hadisi, sauran hadisai da ayoyi sun fassara me ake nufi da cewa la ilaha illallah. Ba wai fa ana nufin faɗin la ilaha illallah a baki ba kadai, ana nufin ka yadda da ita a zuciyarka, ka kudurce ta a zuciyarka, ka furta kuma ka yi aiki da ita. Shi ne abin da ake nufi. Idan ku kana nufin faɗin baki ake nufi, faɗi kawai da baki ake nufi, to kana nufin munafukai ma za su shiga aljanna, domin sun faɗa. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka larasulullah wallahu ya'lamu innaka larasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah ya karyata su saboda a zuciyarsu ba su yadda ba. Kai kuma kaga in ka ce faɗi kawai ake nufi, to ai munafukai ma za su shiga aljanna. Kaga kenan sai mutum ya furta, sai mutum ya kudarce, sannan ya furta, sannan kuma ya yi aiki da muqtada la ilaha illallah. To tambayar da nake ma huwa muqtada la ilaha illallah? Muqtada la ilaha illallah shine me? Mutum ya aikata tauhidi, ya nisanci shirka.
Shine mutum ya zama ya nisanci shirka, ya bauta wa Allah ba tare da shirka ba. To duk wanda yake furta la ilaha illallah yana mai nisanta shirka, yana mai aiki da ita, to shi ake nufin zai shiga aljanna. Wannan kuma ba kowa da kowa ba, gwargwadon ƙarfin tauhidin ka da nisanta ka daga shirka, gwargwadon yadda Ubangiji subhanahu wataala zai gafarta ma zanubanka. Shi yasa al-imamu Imamu Ahlus sunna wal jama'a, Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, a cikin Kitabut Tauhid sai babu man haqqaqa tauhid da khalal jannata bighairi hisab, babin da yake bayani akan me wanda ya bawa tauhidi haƙƙinsa zai shiga aljanna ba tare da azab hisabi ba. Ma'ana duk wanda yake baya shirka da Allah, to tauhidinsa zai kankare masa zunubansa. To kafin nan akwai hadisin Tirmizi daga Anas, yake cewa ya ji manzon Allah na cewa yabna, Allah ya faɗa a hadithul qudsi: yabna adama law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka bi qurabiha maghfira. Da ya kai dan adam, da zaka zo min da cikin wannan ƙasar na zunubi, sannan ka haɗu da ni babu shirka a cikin aikinka, baka shirka da ni da wani abu, to da na gafarta ma zunubanka. Kaga dalilin da zai sa a yafewa mutum duk bannan da ya aikata shine tauhidi, ba tare da shirka ba, ba wai ban Ahmad Tijjani ba. Shi ko Tijjani ta yi bin sa mutum, matakar mutum yana bin Tijjani, to shine zai samu waccan falalar. Kaga abin da Tijjani ya kawo daban, abin da maza Allah yake nufi daban. Annabi yana magana ne akan ahlut tauhid, wanda suka bashi haƙƙin sa. Tawa da ke ba ku da ilimi, jahilai ne ku, an yaudare ku, an sa kuna ta hauka, kuna ta fangamniya. Shi yasa a cikin wannan babi a baya, a cikin babu fadl tauhid wa ma yukaffiru min adh-dhunub, Ibnu Abdul Wahhab ya kawo wato aya da hadisan da suke nuni da cewa me Allah yana yafewa ahlut tauhidi zunubansu. Yace wa qaulillahi ta'ala alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa, ba su gurɓata imaninsu da zalunci ba. Hadithin Ibnu Mas'ud, sahabbai suka zo suka ce da manzon Allah, waye ba zalunta kansa? Manzon Allah ya ce az-zulmu shirk, zaluncin da ake nufi a nan shine shirka. Kenan Allah da kansa ya amince, ya faɗa, ya ce dukkan wanda suka yi imani kuma ba su haɗa imaninsu da shirka ba, to suna da aminci. Me aminci? Kuɓuta daga wuta, za a yafe musu zunubansu. Hadithin Ubadatu bin Samit, a hadithin Bukhari da Muslim, manzo Allah ce man shahida an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu wa anna aljannata haqqun wa nara haqqun adkhalahu Allahu aljannata, sai ce alama kana min al'amal, abasa yanda yake aiki. Kaga kenan aiki ana ma'ana aiki da ita kalmar la ilaha illallah, gwargwadon yadda ya aiki da ita, gwargwadon yadda zai shiga aljanna. Da haka hadithul bitaqa, mutumin da zai zo zunubi takarda 99 duk zunubansa ne, ya zaci ya halaka, sai a ɗauko wata takarda sai ga la ilaha illallah, sai a auna, sai ta rinjaye zunuban, sai tafi aljanna. Wannan shi ma wanda ya haƙaƙe tauhidi ne tare da tarin zunubansa. Ba wai ana nufin wai mutumin da ya Tijjaniya ba. To da haka da bambanci tsakanin abin da hadisan manzon Allah suke nufi da abin da Tijjani yake nufi. Tijjani mabiyansa yake magana, shi kuma annabi yana magana ne akan ahlut tauhid, wanda suka nisanci shirka, ba wai masu furta la ilaha illallah a baki ba, amma kuma suna cewa in yas in za su faɗi, suna cewa la ilaha illallah kuma suna cewa Shehu ne Allah, Shehu ne ya halicce su, lam yalid wa lam yulad. Ta za a ce su ake nufi? Shi yasa a cikin babu man haqqa tauhid da khalal jannati bighairi hisab, Ibn Abdul Wahhab ya kawo inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Ya kawo wannan aya, Annabi Ibrahim bai kasance daga mushrikai, walladina hum bi rabbihim la yushrikun. Ya kawo hadisin uridat alayya al-umam, mutane 70,000 da za su shiga aljanna ba tare da azaba, ba tare da hisabi ba. Da aka tambayi annabi me ya ce a gaba, su waye? Manzon Allah ya ce humul ladina la yastariquna wa la yaktawuna wa la yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkalun. Kaga masu ƙarfin tauhidi ne, ba wai yan Tijaniya ba. Ka kula da wannan, ba wai yan Tijaniya. Shi ko Tijani ta mabiyansa, bai ce ahlut tauhidi ba. Yan ko ahlut tauhidi ake nufi, to Allah ne zai shigar da su, ba Tijani ba. Kuma ba sai yan Tijaniya ba, duk wanda ya ba tauhidi haƙi zai shiga daga cikin al'ummar manzon Allah, ko ma a wace al'umma ne. Da haka ku ji tsoron Allah, abin da zan ga muku kawai ku tuba. Kun san ba akan daidai kuke ba, kawai san zuciya ne. Tijjaniya ba za ta taba sada ku da Allah da manzansa ba, wallahi sai ta raba ku da Allah da manzansa. Siyasa ce kawai, yaudara ce zalla a ciki, ba wani abu ba. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya sa ku gane. A baya ga haka, wannan yaro ya zo yana istidlali akan maganar da malam ya hakaito ta cewar Tijjaniya da aure yana da makamin annaba 40, wanda na faɗa da su. Ga ta ita ma za mu bata kanta insha Allah ta'ala kamar haka. Ga abin da Abul Fatih yake faɗi, ko saurare shi ko ji.
To me kuke so, jahilan banza? Ku zo kuna ɗaga murya, ba ku san komai ba sai shegen shiririta da haukan wofi kawai. Sannan sai mu je baiti na gaba. Baiti na gaba Da ka zo sai kake magana cewa a nan Shehu Tijjani radiyallahu anhu an gaya mai an ce wa fil jannati uliya lahu arba'una min maqamati anbiya min ghairi ribati. A aljanna madaukakiya Shehu Tijjani yana da muqami, maqamatu na anbiya'u su 40. Ba cewa ba aka yi yana an bashi muqami. Almaziya la taqtadi al-afdaliyya, wannan maziya ake maka magana. Shehu Tijjani wani maziya ɗaukaka ne Allah ya bashi na annabawa su 40. Kai kuma wannan abin sai ya ɗaure maka kai, ya za a yi a ce Shehu Tijjani yana da waɗannan abubuwan, yana da makamatu? To kafin mu je wannan.
Allah Ubangiji ya kyauta. To haka wannan yaro ya faɗa bayan ya yi zage-zage da cin mutunci da maƙaƙin maganganu, sai kawo maganar nan kamar da kuke ji. Da kansa yanzu ya tabbatar Ahmadu Tijjani ya yi da'awar cewa yana da muƙamin annabawa 40. Da yake na ji shi ya yi tawili ya ce matsayi ɗaukaka ake nufi. To ai ba bambanci da ka ce ɗaukakar da ka ce muƙamin, ta zagi ne ga annabawa. Wallahi cin mutuncin annabawan Allah ne. Yanzu yan uwa masu saurare, nan nasiha da kewa ga sauran gama garin mutane da suke cewa suna Tijjaniya. Idan an faɗi irin waɗannan kwaɓar da muke faɗi, aka ce Tijjani ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, wasu su ce ai ƙarya ake wa Tijjani bai faɗi ba, ko dassi ne aka yi a littattafansa. To wannan yaro da yake magana ɗaya ne daga cikin mutanen da suke ba wa Tijjani kariya da Ibrahim Yas sama da ku na gefe. To gashi kun ji dai abin da wannan yaro ya faɗa. Ya yarda Tijjani ya faɗi kuma yana ba wa hakan kariya, ba kunya ba tsoron Allah. Saboda duk wanda Allah ya riga ya batar ba shi da mai shiryawa. Yanzu ba bata ba, yaushe da kanka ka yadda ya faɗi wannan magana kuma ka zo kana ba shi kariya, har ma kake tawili kana cewa wai ba wani tsoron Allah a zuciyarka, kana cewa wai ai ɗaukakar annaba 40 aka bashi. Anya ku kun yi imani da annabawan Allah? Kun san girman annabawan Allah ku kake wannan maganar? To wallahi ba annaba ba, ko sahabbai, kai sahabi ɗaya ma Tijjani da awar an bashi ɗaukaka irin tasa, wallahi zan iya kafirta shi. Zan iya kafirta shi domin ƙaryata nassoshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nassoshin Alkur'ani ne. To balle annabawan Allah. To kaga ba mamaki dan daga cikin ku an samu wasu sun fito suna ga manzon Allah maganganun da suka dama. Ta daga shehin ku kun ce ɗaukaka kamar yadda kake faɗi, ɗaukakar annabawan 40. Wai abin mamaki ma wai shi har mamaki yake wai hada cewa wani abin ya ɗaurewa Asadus Sunna kai. To wallahi ba shi kaɗai ba, don muminai, duk muminai wannan abin ya ɗaure musu kai. Kuma kai ka fa ɗaure man kai da kake ƙara maimaita maganar, har ma wai mamaki kake akan hakan. To ka sani, ala la'anatullahi alal kadhibin. Fatan mu dai Allah ya shirye da ku idan ku masu shiryewa ne. Daga nan sai wannan yaro ya kawo wai hujja dan rashin kunya, wai a cikin Mustadrak ala Sahihain yana mai kafa hujja, ai a nan aka faɗa. Bari mu ji me ya faɗi sannan mu bi ta kan maganarsa, dan dai masu neman gaskiya su gane gaskiya.
Ba cewa ba aka yi yana an bashi muƙami. Almaziya la taqtadi al-afdaliyya, wannan maziya ake maka magana. Shehu Tijjani wani maziya ɗaukaka ne Allah ya bashi na annabawa su 40. Kai kuma wannan abin sai ya ɗaure maka kai, ya za a yi a ce Shehu Tijjani yana da waɗannan abubuwan, yana da makamatu? To kafin mu je wannan, ina so in baka wani abu da Allah da ka sani. Ka ji nan. A kai hasidu sunnati, ya kamata ka ji wannan da kyau. Ka ji ga hadisi. Al-Imamu Hakim ya fitar da hadisi a cikin Al-Mustadrak mai namba na a juzu'i na 4, namba na 170 daidai. Abin da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min ibadillahi ibadan, daga cikin bayin Allah akwai wasu bayi, laisu bi anbiya'a, su ba annabawa ba ne, yagbituhumul anbiya wa shuhada'u, amma annabawa da shahidai yagbituhum, za ya zo suna musu algibdatu, hasada, amma hasada irin ta mumini. Manzo Allah ya ce kowane mutum yana hasada, amma ya ce hasadan mumini shine algibta, ma'ana ina son Allah ya bani irin abin da kake da shi ba tare da an ƙwace naka ba. To annabawa ne fa suke sha'awan Allah ya ba su irin abin da waɗannan mutanen suke da shi. Annabi ne ya faɗa, yaya za ka yi? Yagbituhumun nabiyuna wa shuhada al-anbiya wa shuhada. Kila manhum, aka ce wa manzo Allah waye waɗannan mutanen? La'alla na nuhibbuhum, wataƙila za mu so su ya Rasulullahi. Qala, sai manzo Allah ya ce hum qaumun, waɗansu mutane ne, tahabbu bi nurillahi, sun yi soyayya saboda zatin Allah, min gairi arhamin, zumunta bai hada su ba, wala ansabin, dangi bai hada su ba, wujuhuhum nurun, Haske zai lulluɓe fiskan su, alama nabirin min nurin, suna zaune akan wani mimbari na haske. La ya khafuna idza khafan nasu, waɗannan mutanen ranar kiyama ba za su ji tsoro ba idan mutane sun ji tsoro, wala ya zanuna idza hazinan nasu, ba za su yi bakin ciki ba idan mutane suka shiga cikin bakin ciki. Sun makara'a, sai manzo Allah ya karanta faɗin Allah, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ko ka ko ka so da su Shehu Tijjani ke, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Shine wannan baitin fada ka jawo, amma da gigi ka zo an ce kaza, an ce kaza, to gashi hadisi, la khawfun alaihim wa la hum yahzanun.
To kamar yadda kuke ji, haka wannan yaro ya kafa hujja da wannan hadisin, yana mai kafa hujja da shi akan abin da ya faɗa, wanda kai kana ji kasan jahilci ne a fili, duk da ke bai ban mamaki ba, littattafan da yake karantawa magabatansa su suke kawo irin wannan shashashancin, suke kafa hujja da irin waɗannan dalilan akan ƙaryayyakin su. To babu shakka lamarin mutanen nan ya wuce duk yadda kake tunani, sai dai fatan kawai Allah ya shirye su. Wannan hadisi da ya kawo hadisi ne ingantacce. Abu Dawud ya fitar da shi a cikin sunan nasa, a cikin Kitabul Ijara, babun firahal. Ga lafazin hadisin da isnadin sa. Abu Dawud ya ce haddathana Zuhair bin Harb wa Uthman bin Abi Shayba qala haddathana Jarir, shine Jarir bin Abdul Hamid ad-Dabbi, an Umarah bin al-Qaqa, shine Umarah bin al-Qaqa ibn Shubruma, dan uwan Abdullah ibn Shubruma, an Abi Zur'a bin Amr bin Jarir, shine Amr bin Jarir al-Bajali, anna Umar bin al-Khattab qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Umar ya ce manzon Allah ya ce inna min ibadallahi la unasan, lalle ne a cikin bayan Allah akwai wasu mutane, ma hum bi anbiya wala shuhada, su ba annabawa ba ne ba shahidai ba, amma kuma yaghbituhumul anbiya wa shuhada, annabawa suna yabawa da matsayinsu, suna yabawa da su annabawa da shahidai. Ma'anar yaghbituhum a nan suna yabawa, ba wai suna yin hasada ba kamar yadda kai kake zato, kace suna musu hasada irin ta ghibta, to ba haka ake nufi ba a nan. A ba haka ne, akwai abin da za mu faɗa game da hakan. Dan haka yaghbituhum al-anbiya wa shuhada, annabawa da shahidai suna ainihin yabawa da halin su, suna ganin kyawun matsayin da suke ciki yawmal qiyama, a ranar kiyama, bi makanatihim min Allah ta'ala, saboda matsayin da suke da shi gaban Allah. Qalu ya rasulullah, sai suka ce sahabbai, ya ma'aikin Allah, tukhbiruna man hum, suwaye su? Qala, sai manzo Allah ya ce hum qaumun tahabu bi ruhillahi azza wa ala ghairi arhamin bainahum, mutane ne da suka yi soyayya akan littafin Allah, sun yi soyayya ne a bisa haɗuwarsu saboda sun haɗu akan littafin Allah. Min ghairi arhamin bainahum, ba tare da dangantaka ba, wala amwalin yata'atawna, ba tare ko wala amwalin yata'atawun, ba ta dan wata dukiya da suke so su karɓa a tsakaninsu ba. Wa qara'a, sai karanto ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ku saurara waliyan Allah babu tsoro akan su kuma ba za su yi abin nan bakin ciki ba. Wannan hadisi, wannan shubha da wannan yaro ya kawo, zan yi raddi kamar haka. Na ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara suwa ake nufi da waɗannan mutanen, ya ce humul mutahabbuna bi ruhillah, ko kuma fi mutahabbuna ay bi ruhillah, su ne masu soyayya domin alqur'ani, domin ruhullahi a nan qur'ani ake nufi, kamar yadda Hamd bin Muhammad Abu Sulaiman al-Khattabi, wanda ya rasu shekara ta 388, a cikin Ma'alimi Sunan nasa yake cewa fassaruhul qur'ana, malamai sun fassara cewa ruhul lahi a nan qur'ani ake nufi, da dake shi na ji ya fassara da zatin Allah. Da haka amma dai ga abin da malamai suka faɗa, sun fassara cewa tahabu bi ruhillahi ana nufin sun yi soyayya akan littafin Allah. Yace wa ala hadha yata'awwalu qawluhu, a bisa wannan ne za a yi tawilin faɗin Allah, wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Sai ce samahu ruhan, kamar haka maka wahayin ruhi daga lamarin mu, ma'ana maka wahayi na alkur'ani mai girma. Don haka a wata ruwayar a wajen Tirmizi na ba an fassara da cewa su ne masu soyayya domin girman Allah. Daga hadisin Mu'adh ibn Jabal, manzo Allah ya faɗa cewa Allah ya faɗa a cikin hadithul Qudsi, almutahabbuna fi jalali lahum manabiru min nurin. Duk da yake shi na ji da ya zo nan ya ce lahum mana ala manabirin min nurin, kanta ya ce ala manabira, domin manabira mamnu'un min as-sarf ne. Duk da yake na faɗa wannan saurin baki, mutum yana gaggawa zai iya kuskure, amma in shine ba zai wa mutane uzuri ba, sai ya zo yana tuhumar mutane da ba su san larabci ba, shi ya sani. Ala mana lahum manabiru min nurin, suna da wani ainihin wato mambari na haske, yaghbituhum an-nabiyuna wa shuhada, annabawa da shahidai suna yaba matsayinsu, suna yabawa da matsayinsu.
Wannan lafazin Tirmidhi kenan. Kaga shi ma ya fassara cewa su ne wa almutahabuna fi jalali. Haka a wajen Malik a cikin Muwatta da Ahmad a cikin Musnad, ya zo da lafazin inna Allah yaqulu yawm al-qiyama aina almutahabuna bi jalali, ina masu soyayya dan girma na, masu soyayya saboda girman Allah. Al-yawma adhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, yau zan sanya su a inuwa a ranar da ba inuwa sai ta. Kaga a nan gurin Allah, annabi ya fassara wa sahabbai da kansu suka ce ka gaya mana, tukhbiruna manhum, ka gaya mana su waye. Annabi bai ce Ahmad Tijjani ba, sai ya ce mutane ne masu soyayya dan Allah. Kaga dan a nuna ma mutane ba wai mutum ɗaya ba, mutane ne da dama. Shi kuma Tijjani shi kadai ya ce yana da wancan matsayin, kuma matsayin mafata na annabawa 40. Da Allah a riƙa yin magana cikin hankali, a kula sosai, a riƙa hankalta mana. Ko da bari ana ruɗe ku ana yaudarar ku. Annaba ce wasu mutane ne, sai ya ce ma tahabu, sun yi soyayya da juna. Kaga siga ce ta mufa'ala wacce take nuni da musharaka, bangarori biyu ne, wannan ya so wannan, wannan ya so wannan. Dan baka san ba wai mutum ɗaya ba ne. Sabanin ku da kuke cewa Tijjani ake nufi, saboda tsabagen yaudara da rashin hankali da batan tunani. Imam Shafi'i yayi gaskiya, duk wanda ya sufanci na yini ɗaya sai ya zama mahaukaci, saboda ba ku da hankali wallahi, hauka ne abin da kuke yi. Dan haka manzo Allah ya fassara cewa su ne masu soyayya dan Allah. A nan gurin Allah, manzo Allah ya ce ainal mutahabuna bi, ina wanda suke soyayya domin ni. Can kuma masu soyayya akan littafin Allah, duk dai soyayya ne dan Allah. Shi yasa annabi ya janyo wani ayar, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Kaga a nan sai shi kuma wancan jahili yake cewa wai su Tijjani ake nufi. Kaji fa jahilci a karara. To saboda haka in ka ce ma waliyar ake nufi kuma Tijjani ma wali ne, to ai wannan ba zai zama hujja ba, domin Tijjani kansa ya faɗa cewa an ba shi wannan matsayin na annaba, bai ce wani ba bayan shi. Inda cewa waliyan Allah suna da matsayin annaba 40, to sai magana ka ta dan samu shiga a nan da inda ka ce su Tijjani ake nufi. To amma fa ba fa a shi kadai yake da wannan matsayin. Na kuma maganar mutane da yawa ake ci akai waliyan Allah, kuma magana cewa suna da matsayin annaba wannan jahilci ne. Daga an ce kawai yaghbituhum nabiyuna, sai ka ce musu wai suna za a ba su matsayin annabawan saboda sun dara su, za a ba su ɗaukaka ta mutum 40, shi sa suke musu ghibta. To ka sani al-ghibta a nan ba wai tana nufin hassada ba, tana nufin as-surur wa tahassun, farin ciki da jin daɗi, kana ka riƙa ganin abu ya maka kyau. Sun yaba ne wai da halin su, ba wai suna fatan matsayin su ba ne. In ma kuma ghibta irin wannan ce, hakan baya lazimta haka, baya lazimtawa. Domin za a iya bani gidan da ya fi naka, kuma in ga naka ya burge ni in riƙa sha'awarsa, tare da nawa ya fi naka. To dan me za a ce kuma an ba su makamin mutum 40 cikin annabawa saboda sun ɗara, an ba Tijjani makamin mutum 40 saboda ya ɗara su? Ya kamata ku zama masu hankali, ku daina zama mahaukata. A cikin Tuhfatul Ahwazi, Mubarakfuri abin da yake faɗi, ya ce qala al-qari, ya faɗa, ya ce me ake nufi? Yace min al-ghibta bil kasri wa hiya tamanni ni'matin ala alla tatahawwala an sahibiha. Yace abin da ake nufi da ghibta shine ka ga ni'imar wani kai sha'awa, amma ba tare da fatan ya rasa tasa ba. To kaga wannan ba baya lazimta a ce haka, domin me? Sun yaba da nasu matsayin, tare da nasu ya fi nasu, amma nasu ma ya burge su, ya musu kyau. To fa shine ma'anar yaghbituhum an-nabiyuna din, yabawa da halin su. Shi yasa yake cewa a nan bi khilafil hasad, ya ce fal ghibtatu fil haqiqa ibaratun an husnil hali kaza qila. A haqiqa ma'anar ghibta shine kyawun halin wani abu, wani abu ya burge ka, yanayin wani abu ya burge ka, kansa da kyau. Shi yasa ya ce wa fil qamus, ya zo a cikin qamus, a qamusul muhit, yake cewa fil haqiqa abinan a cikin qamus ya ce al ghibtatu husnul hal. Ghibta ma'anarta shine kyautata hali, wato hali, kyawun halin wani abu. Wannan shi ake nufi da ainihin ghibta. Sai mai Tuhfatul Ahwadi yake cewa fa ma'anar hadith, dan haka bisa wannan ma'anar hadithin shine yatahassanu ahwalahumul anbiya wa shuhada'u, annabawa da shahidai suna yabawa, suna ganin kyawun halin waɗannan mutanen. Qala wa bidhalika wa bihadha, ya ce da wannan ne yazulu al-ishkalu alladhi tahayyara fihi ulama, da wannan ne rudanin da malamai suka rude a kansa zai kushe, ma'ana tunanin cewa wa'annan mutanen annaba sun yi fatan halin su, da haka ba ana nufin nasu ya dara nasu ba, a suna da wani matsayi wanda yake hatta kai ga annabawa suna yabawa da wannan abun, ba dan sun tarar da su ko wani abu. Amma shi Tijjani da awayi Kai tsaye yake cewa yana da matsayin annabawa, za a bashi, an bashi makami ranar alkiyama na annabawa mutum 40. Da haka sai ka je ka nemi wani dalilin wanda ba wannan ba. Wannan ayar ba dalili ba ce, tana magana akan almutahabuna fi jalalillah. To kamar da inda ma hadisin da ya gabata shi ma kun ga dai ya kafa hujja akan hadisin a inda Tijjani ya ce zai shigar da mabiyansa gaba ɗaya aljanna. Wasu wannan yaro ya zo yake kafa hujja da cewa saboda suna la ilaha illallah ne, kuma ga inda manzo Allah ya ce bai cewa la ilaha illallah ko da ya zina ko da ya sata zai shiga aljanna. Kaga shi annabi ya fassara wannan a cikin hadisai da dama da cewa ashabut tauhid ake nufi. Ashabut tauhid kamar da ya ce me thumma laqitani la tushrik bi shay'an, la tushriku bi shay'an ghafartu laka wala ubali, kamar da na kawo hadisai a baya. Dan haka ma'abota tauhidi ake nufi, shi kuma Tijjani cewa yayi mabiyansa. To kaga nan ba a kawo wancan hadisi a kafa hujja, kaga jahilci ne. Kamar da nan ma annabi ya fassara da kansa, ya fassara ya ce masu soyayya dan Allah su ake nufi, ko kuma kun zo kuna kafa hujja da wannan kuna cewa Tijjani ake bi. Wallahi suma tallahi ku ji tsoron Allah, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. Idan ba ku tuba akan wannan aqidar kuka tafi haka kuka mutu, wallahi za ku iya tafiya wuta. Kai tsaye mutum zai iyayensa sun haife shi musulmi, ya rayu yana zaton shi musulmi ne, sai ya mutu ya je ya tsinci kansa a wuta. Domin yana biyayya ga wani zindiki fasiki makaryaci wanda ya gurɓata addinin Allah, yawa Allah da manzansa ƙarya yake. Ya kamata ku ji tsoron Allah, ku koma kan kitabu was sunna. Shari'a gaba ɗaya tana cikin kitabu was sunna. Shari'a gaba ɗaya tana cikin kitabu was sunna. Wa ma atakumur rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. To saboda haka wannan shine amsa ga wannan yaro game da waɗannan maganganu. Sannan naji ya kawo wata magana cewa Ibn Taymiyyah an ce yana da makamin annabawa 40. Yana kawo wata magana cewa wai Ibn Taymiyyah yana da, afwan kai, Ibn Taymiyyah yana cikin rutubatun nabiyyi na daidai yake da annabawa. Yace a cikin Uqudud Durriya na Ibn Abdul Hadi. Babu shakka wannan shubuha ce mai ƙarfi, amma ga wanda bai tsaya ya bi karatu ba zai tsorata sosai. Amma amsa a nan shine abu ne mai sauƙi, ba wani iskali ba ne. Na daidai ba Ibn Taymiyyah ba ne ya ce yana cikin rutubatun nabiyyi ba shi ya faɗa ba. Ba shi ya faɗa ba. Na biyu ba wani daga cikin ɗalibansa ba ne, ba Ibnu Kathir ba, ba Ibnu Al-Qayyim ba, kuma Ibnu Abdul Hadi ba, ba wani daga cikin makusantansa ba. Wani mutum ne wanda kusa ma ba a san waye ba. Wani mutum ne wanda ya rubuta bayan Ibnu Taymiyyah ya rasu a cikin marsiyarsa. Kuma bayan rasuwar Ibnu Taymiyyah mutane da yawa sun yi maganganu a kansa, har da 'yan Shi'a da sufaye 'yan uwanku 'yan ɗariƙa. An yabe shi a cikin marsiyar da marasi da ke cikin abin da marsiyar ɗin da aka yi wa Ibnu Taymiyyah, akwai waɗanda sufaye ne, akwai wanda 'yan Shi'a ne ma suka yi magana akan Ibnu Taymiyyah. Kamar yadda muka ga cewa lokacin da Sheikh Ja'far alaihi rahmatullah ya rasu, daga cikin wanda suka yabe shi akwai malamin ku Dahiru Usman Bauchi, wanda ya lissafa wasu shahadoji, ya ce ya haɗa shahada guda kaza ya yabe shi. Daga ciki akwai Abdul Jabbar, duk da ƙiyayya da take tsakanin su. To shi ma Ibnu Taymiyyah makiyansa ma sun mai marsiya, makiyansa da yawa sun yabe shi. Shi kuma Ibnu Abdul Hadi ya bi irin tsari na tartibin wasu daga cikin magabata wanda suka rattaba hadisan manzon Allah akan tsarin masanid. Wato duk wata ruwa da aka jingina wani sahabi, sawa'un ta inganta ko bata inganta ba, sai su zabta a cikin littafin su, dan a nuna ma in kana neman maganar da aka jingina wannan sahabi ko ma can, sawa'un ta inganta ko bata inganta ba. To haka shi ma Ibnu Abdul Hadi duk wata marsiya da duk wani yabo da haƙƙi ko ba da haƙƙi ba, akwai guluwi ko ba guluwi, inda an jingina Ibnu Taymiyyah yayi ƙoƙari shi ya tattara ya bari, kai kuma sai ka tantance ka san me zaka ɗauka. Dan ya nuna ma Ibnu Taymiyyah mutum ne da duniya ta haɗu akan darajarsa, da masoyi da maki, na kusa da nesa nesa ko ya yabi shi. Shi yasa abin da Ibnu Abdul Hadi ya faɗa a cikin wannan littafi, abin da ya faɗa yake cewa marsiyatun fi Sheikh Taqiyuddin Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, nazamaha rajulun ismuhu Jamaluddin Mahmud bin al-Amir al-Halabi wa arsalaha min Halab al-Mahrusa. Ka gani wani mutum ne cewa ya wani mutum ne ga sunansa Jamaluddin Mahmud bin al-Amir al-Halabi, baya cikin mutanen da zaka jingina Ibn Taymiyyah kace ko shi ya koya musu ko shi ya faɗa. Matsala'in wannan kasida shine ya dumu'i sahi kashabil ghamami, ko ya dumu'i sahi kashabil ghamami hatilatin ala al-khudud sijamu. Baiti daidai ne har baitutuka guda 51. Da haka wannan ba hujja ba ne.
Ba hujja ba ne wani ya kawo ne ce wai an faɗa ga Ibnu Taymiyya. Kawai jahilcin ku ne da rashin sanin ya kamata ya kai ku. Haka kullum nasiha da muke muku shine ku ji tsoron Allah, ku koma ga Allah. A taƙaice, a ƙarshe abin da zan faɗa shine gaba ɗaya raddin da wannan yaro yawa Malam Musa Yusuf Asadu Sunna zage-zage ne da cin mutunci. Hujjojin da ya kawo batattu ne, wahiyai ne. Ya abin da hujjojin suke nufi daban, shi kuma abin da yake kafa hujja daban. Duk hujjar da zai kawo a hadisi sai ka samu annabi ya bayyana me yake nufi a hadisin, ko dai a hadisin ko a wani. Su kuma sai su tsallake abin da annabi yake nufi, sai su fassara da san zuciyarsu. Saboda dama wannan shine Tijjaniya, ba komai ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya nuna mana gaskiya gaskiya ce babu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce nuna babu ikon guje mata. Duk wani kuskure da kuka ji a cikin nan wajen jan baki ko wani abu mun yi, dama mu ajizai ne, ba masumai ba ne ba. Dan na san wani zai zo ya ta yana ta bi yana bin diddigi sai ya ji ka canja wasali a nan ko can. To mu ba ma wa wani haka, amma in ka mana ma ba mu damu ba, da ba mu ce mu ma'asumai ba ne ba. Alhamdulillah, sai dai in ka isa kana da awakai mai larabci ne, sai ka zo ka zauna a zauna da kai akan nahawu, a zauna da kai din akan larabci. Amma kuskure a cikin magana ko da yare na Hausa ina iya yin bata kalma ban sani ba in wuce, sabqul lisan babu wanda bai sani ba. Kakka je ina faɗi wannan ka zaci tsoron ka nake ji ka dan kada ka mun gyara ka ba maganganu na maji kurakurai nawa zaka fito da su in ka isa wanda ne a larabci a cikin wannan magana. Jahili Abul Fatihi, Allah ya shirye da kai, ya sa ka tuba ka bar waccan aƙida ta kafirci ta faira, ka dawo kan aƙidar musulunci. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka wa Asadu Sunna da alkhairi, ya ƙara masa ɗaukaka, ya ƙara mai ilimi da lafiya, irin alkhairan da yake na da'awa zuwa ga sunna ba dare ba rana. Babu shakka wanda ya sa mu'mini suna ƙaunarsa, munafikai suna ƙinsa. Ina ɗaya daga cikin masoyan wannan bawan Allah saboda kariya da yake bawa sunna. Baya wajen ko ta kwana, in ka taɓa sunna kai ma sai ya taɓa ka. To da haka mu ma duk wanda ya zo ce zai soki wannan malami, za mu duba mu ga da haƙƙi ko ba da haƙƙi ba. Idan da haƙƙi ka soke shi, za mu sanar mu masa nasiha, mu isan mai da saƙo, ya kamata ya gyara. Idan kuma ba da haƙƙi ba ne ba, to za mu damu kanka. To alhamdulillah, ban yi wannan raddi dan ba asalin sunna kariya ba, na yi da dan ba wa ita kanta sunnar kariya. Don wanda ya soki zakin sunna, to sunnar yake so ya taɓa. Allah Ubangiji ya kyauta. Sannan na faɗi cewa Asadu Sunna ya yi martani daga 'yan Tijjaniya, 'yan ɗariƙa, musamman akan zagin da suke wa manzon Allah. Shi kuma da yaro ya fito yana waɗannan maganganu, yana so ya nuna ba shi hinnansa ba ne suka kawo. Abu da mu kuma muka kawo na dalilin sun isa su tabbatar mana da ma da abin da muka faɗi cewa ɗin shehin nan dai su ne dai. Allah Ubangiji ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu baraka ala Muhammad wa alihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.